والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وخليله المجتبى، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المستمعون. Ɗan uwa musulmai, muna gode ma Allah ta'ala da ya kama wannan lokaci, wanda yau muna tare da a Sheikh Dr. Abdulmalik. Gani aka ce gani ana ta'arifi kenan ko kowa san shi. Wannan bawan Allah ba nan shi na gabana ba, mutafannin ne shi muke ce ma Ibn Taymiyyah. Idan ma ka ce mishi Ibn Usaimin, duk yayi daidai. Ko ina ka taba ka ce nan na iya. Saboda haka a tsaya a yi tuna, a aje kunnuwa da zuciya da hankali duk a bashi, saboda a kwashi wannan ilimi mai amfani. Allah muke roƙo ya bashi ƙarfin guwa, ya bashi sa'a, abin da zai isarwa kuma Allah ta'ala ya amfa da mu da shi duka. Saboda haka sai in ce masa faddal mashkur ya Shaykh al-Fadil. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
‘Yan uwa, barkanmu da Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da ganin damarsa da falalarsa ya sake haɗa mu da ku a wannan wuri, wanda ina ganin ko shekara 2 ne suka gabata ko shekara 1 an gabatar da wato karatuttuka a wannan wuri. Malamai daban-daban sun gabatar da karatu, har ma mu ɗalibai an ɗan samun muna namu ɓangare, muwa mu gabatar da wani abu. To a yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattauna akan wani maudu'i mai muhimmanci ƙwarai.